Wani Labour Party ba. Waye Inyamuri a ƙasa? A arewa ga mu da yan arewa jika-jika a arewa, sannan a ce in zaɓi wani Labour Party. Waye kabila? Wani kabila za ni da 'ya'yana? Wallahi ba zai taɓa yiwuwa a ce in zaɓi Labour Party ba.
Yanzu rashin hankalin kin yi mun a gidan hakin biyu nan, kin kare mu rashin hankalin.
To Inyamuri aka ce mu tsaya mu dangwala wa zaɓen party
To menene amfanin zaɓen ɗan arewa? Faɗa mun abin da yayi.
To wallahi bar ka ji in gaya maka, da ni da 'ya'yana ba wani wanda zai sani in zaɓi wani kabila, barantana wannan Inyamuri wai shi Peter Obi. Shi da ke kuma me a haka? Kin zo kin zauna a kin tare a shagon mai shayi, wai mai shayi, mace da shayi. Don ubanki zo nan.
To ke yanzu duk wannan bala'in kina, a'a, ba za mu zaɓi Peter Obi ba, ba za mu zaɓi Inyamuri ba, ba za mu zaɓi ɗan kudu ba, ɗan arewa muke so. To shikenan, zaɓi ɗan arewa. Duk wasu makamai na ƙasa da ki ga mu suna ina? Suna arewan. Me ya ɗan arewa yake son ame wanda ba ame ba? Ina kishin yake? Duk wasu makamai masu daraja an ba mutanen arewa, ba su yi mana rana ba. Shugaban sojan ƙasa ɗan arewa ne, shugaban sojan sama ɗan arewa ne, shugaban sojan ruwa ɗan arewa ne, DSS ɗan arewa ne, custom ɗan arewa ne, immigration ɗan arewa ne. Ke bari ki ga shugaban shari'a na ƙasa ɗan arewa ne. Duk wani mukami a ɗauka an ba arewa, su yi mana rana. Ina amfanin ɗan arewa? Mu yanzu ƙasa muke son ta zauna lafiya da kishin ƙasa, ba wani ɗan arewa ba. Saboda haka mu ƙuri'unmu suna hannun Peter Obi da wannan ba Allah datti. Ba gara mu zaɓi ma ɗan kuɗin ba. Peter Rufai ɗin ba Peter ake, Rufai yake.
Kai ka san
Kuma wannan bawan Allah datti shi ma da yazo, ai ya zo ne a haɗa kai a ceto ƙasar gabaki ɗaya. Da wannan yartawa da yaro na Garbati shi zai zaɓa. Ke bari in gaya miki, ke ma za ki gane. Ƙuri'ar taki za ki ga da kanki. Ki gama rashin hankalin. Za ki gane hankali.
Haba mama, don girman Allah, ke kin ga san mutanen nan cewa su kansu kadai suka sani, ba su san wani ba in banda ƴaƴansu da kansu, shi kadai abin da suka sani kenan. Kina yanzu ASUU strike ake, sun tafi sun ki dawowa kwata kwata. Gashi babu ya ce min wallahi in
A ya zama lallai zan aure da ke ko in ba karatu. Me amfani zaman ki a gidan?
Au? Aure ba kake kira. To bari in gaya ma wani abu. 'Yata wallahi bata isa ta yi aure ba, ta gama karatu.
To kin daura ɗamara hana yake aure. Wayan ke ƙoƙarin zuwa dangwala ƙuri'arki su suka ne yake karatu. Shi yasa muke son mu kauda su. Mu kawo da su ba ƴaƴan mu su karatu. Zabi kuma a rage naki.
Salamu alaikum. Malam Mutari.
Ah, barka ne.
Ya lafiya? Tun daga bakin hanya na ji hayaniya kai da iyalinka.
Ba dole ai bala'i ba. Matar ta kasa gane inda gabar take, bare a ce mata a'a, nan ne yamma, nan ne gabar.
To ina zuwa, Maman Hauwa, ina zuwa Malam Muntari, ayi haƙuri. Ai wannan ba wani abu ba ne wanda za ku tsaya ku yi ta hayaniya. Ai yanzu, Maman Hauwa, kan mage ya waye. Lokaci yayi da ya kamata ku, musamman ku mata, ku gane cewa matsalar da muke ciki a ƙasar nan da matsaloli da muke fuskanta a arewa na sace-sacen al'umma, kashe-kashen mutane, a shiga ƙauyuka a hana iyayenmu noma, ba wani matsalar da babu a arewa yanzu. Yunwa ba a ma magana, rashin sana'a ba a magana. To saboda haka, Mama Hawa, idan imu imu ba mu canza canji ba, ta ya za a samu ci gaba a ƙasar nan, Mama Hauwa?
Kin ji ko? Kin dai ji ko?
Kwanaki mijinki ya gaya mana an sace gyatumarki.
Gata nan, gata nan.
Shi ya gaya mana miliyan 10 aka ce sai kun haɗa. Lokaci ne da ya kamata ku mata ku tashi tsayin daka domin ganin an canza wannan gwamnati.
To ai ban sani ba. To ai ni da izo min ya zo gida ina ta faɗa ga mai gaskiya ya fito, shi za mu dangwalawa. To ai ni ban san haka ba. Ka ga yanzu ka zo min a bayyane, to na fahimci inda ka sa gaba. Yanzu ko tun da ka ga na gane, ƙuri'a na da ni da namiji na da na ƴaƴa na gaba da kai har da na maƙota duka na Labour Party ne insha Allah.
To ai baka sani ba.
Eh.
Shi kan Peter Obin.
Eh.
Ai ba Peter yake ba, Rufa'i yake.
Eh?
Ya Rufa'i yake, gyara akai.
Ai ni ban ma sani ba. Ashe Rufa'i yake.
Rufa'i yake.
Ai hatta maƙotan mu
Ga yanzu dai ga wannan, ga albishir na riguna.
Ai daɗi na da kai.
Ke ma mai ke da suna?
Karbi, karbi.
Hawwa'u.
Karbi Hauwa Kul mai jidda. Ai sunan gyata mata ce na Kai, ai nan ta daga shayi.
To kai a baka kuwa? Kaga wannan sabuwar ƙungiya ne na 'yan fina-finai.
Na haɗin kai.
Na haɗin kai.
Eh, wai wai wai.
Su ne suka fitar.
Da yake mu mun sha inuwa kwano.
Eh.
Nollywood, Kannywood.
Eh, su ne.
Ai sha inuwa kwano ne ba ƙara
Najeriya sai Peter. Hausa da Fulani, Yaraba duka mun shirya. A Labour Party, Najeriya sai Peter. Ce za mu zaɓa, ba ƙabilanci, ku ji gaskiya. A Labour Party.
Ke ma Hauwa ba za ki sa rigar ba ne?
Ta riga ki.
Ke ma sa rigar ki.
Saka duniya ta gani.
Ranka daɗe. Ni ma a bani rigan, ni ma Peter Obi zan zaba.
Kai ma Peter Obi aka zaɓa, Alfa? Lallai.
Yawwa.
To bismillah, ba komai.
Peter Obi kenan?
Eh.
Ni ma shi zan zaba.
Yayi daidai, yawa.
Yawwa.
Ai tafiyar Labour Party dole sai da matasa.
Labour Party.
Yayi daidai, Alfa. Yawa Alfa, ke da daɗi.
Shaida Peter zai aiki. A Labour Party Najeriya sai Peter. Tattali na ƙasar.
Ya ku 'yan Najeriya, ina 'yan arewa, siyasa ba addini ba ce, siyasa ba ƙabilanci ba ce, ya kamata mu fuskanci inda duniya ta dosa. Siyasa neman 'yancin kai ne. Ina uwar gida? Ni dai na faɗa.
Ni ma na ce.
Ina ariyan nan?
Na ce.
Ni ma na faɗa. Najeriya!
Sai Peter Obi.
Najeriya!
Sai Peter Obi.
Da shi da wannan bawan Allah Datti Ahmad. Ubangiji Allah ya ba su sa'a.
Allah ba da nasara.
Ke Labour Party.
Allah ba sa'a.
Uwar gida, mu je cikin gida. Na kina ina, mu je tukunna zan dawo.